Wato suna ɗaukewa a junansu ne. عتق المكاتب إذا أدى ما عليه قبل محله. Wannan nukta za ta yi bayanin akan itqul mukatabi, wato yancin mukatabi wanda aka ɗaura masa fansa, idza adda, idan ya bayar da ma alaihi, abin da aka ɗora masa, qabla mahallihi, tun kafin lokacin yayi. Sai ya samu kuɗi, sai ya je ya ba da na fansarsa. To akan wannan ne wannan nukta za ta yi bayani. حدثني مالك أنه سمع ربيعة بن عبد الرحمن وغيره يذكرون أن مكاتبا كان لفرافصة ابن عمير الحنفي أنه عرض عليه أن يدفع إليه جميع ما عليه من كتابته، فأبى الفرافصة، فأتى المكاتب مروان بن الحكم وهو أمير المدينة فذكر ذلك له، فدعا مروان الفرافصة فقال له ذلك فأبى، فأمر مروان بذلك المال أن يقبض من المكاتب فيوضع في بيت المال، وقال للمكاتب: اذهب فقد أتقت. فلما رأى ذلك الفرافصة قبض المال. حدثني مالك، يتي إمام المذهب يا زنتدني، أنه سمع ربيعة بن عبد الرحمن، يا جي ربيعة بن عبد الرحمن وغيره da wani sayadkuruna, suna cewa anna mukataban, akwai wani wanda aka ɗaura masa fansa, kana lil furafisati, bawan furafisati ne, ibn Umair an Umair al-Hanafi, wa annahu arada alayhi, shi ya arada masa an yadfa'a ilayhi jami'a ma alayhi min kitabatihi. Yace mai gida, abin da aka ce ake buƙata a wajena yanzu zan bayar da shi na kadan. Zan cike bayar. Fa abal farafisa, sai shi wanda mai gidan nasa ya ce ba a yadda ba, malam, ka je da muka gaya maka haka za ka yi. Fa atan mukatabu, shi wannan mukatabin sai ya tashi ya kawo ƙara wajen sarki Marwan ɗan Hakam. Wannan a zamanin Banu Umayya aka yi wannan. Wa huwa amirul Madina, lokacin shine gwamnan Madina. Fa zakara zalika, sai ya gaya wa gwamna haka, ya ce kaji kaji. Fada Marwanul fura fisata, sai ya kira wannan mai bawan furafisata. Faƙala da zalika, sai ce ga abin da wane yake buƙata, yana son ya cike maka kuɗi hannu. Kai dan saurari kuɗan matsa, dan cike kuɗan matsa, malamin da ya shigo mana malam matsa yau. A furafisata fa'atan, sai ya zo sai ya gaya masa. Faƙala lahu zalika, ya ce ga abin da wannan mutumin yake so. Fa'a ba, sai shi furafisata ya ce a'a, ya ce a ranka ne ba zan yadda ba. Fa amar Marwan, sai Marwan ya ce baka yadda ba? Ya ce a ranka ne ban yadda ba. Sai ce kai, ina akawunta? Ya ce ranka ne. Fa amara, sai ba da umarni bi zalikal mali an yuqbada, ya ce karɓi kuɗin nan ka sa ka aje a baitul mali. Ba dai shi kenan kai sai lokaci kaza ba? Ya ce yawwa, ranka ne abin da nake so kenan, sai lokaci yayi aka saba kuɗi na a bani. Ya ce to shi kenan, akawunta, karɓi kuɗi ka lissafa ka ba shi rasid ya je ya aje. Fa yudau fi baitul mali, aje kuɗin a baitul mali.
Wa qala lil mukatabi, sai ya ce da wanda aka daura wa fansan ya kawo kuɗinsa. Izhab faqad ataqta. Ya ce malam, daga yau ka je, kai ɗa ne, ba abin da ya haɗa ka da wannan mutumin sai wannan kuɗin. To ka ba shi, me ya rage? To kai kuma tun da kuɗi sai daga baya, lokacin ka tashi buƙatar kuɗi, ka zo a baitul mal a kawo ya baka.
نعم. فلما رأى ذلك.
A faɗan mara an zalika, yayin da shi Furafisatu ya ga haka, a bazan ba sai ta yayi na yi ba ta yi ba, ai kawai abin kuɗi na tafi gida tun da harkar ta fi ƙarfi na. To ai a nan wato kullum kamar yadda nake ta tuna mana, bautan nan fa mutane ne suka ƙaƙaba wa 'yan uwansu. Amma tun da ta zama dukiya, Allah yake son a bi hanyar lalama a rabu lafiya. To in ba haka ba, kai mai bawa a ina ka halice shi? Iyakarka ka ce ka sa ƙarfin tuwo ka kama shi, ko kuma ka ce ka saya, ko kuma ka ce ka gada, iyakar ta kenan. To shi kenan, ai shari'ar da ta yadda da ai wannan din ta yadda ya nemi fansa. Saboda ba ta son ya ci gaba da zama bawa. Fansan nan magana ce ta kuɗi, dama shi ba bawanka ba ne, a'a, kuɗinka ne. Ka gani, wannan shi ne manufar addinin Musulunci. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahman abda. Ba wani wanda zai ce wane ne ubangiji na kowa ne ba, a'a, kowa bawan Allah ne. Amma tunda abin ya kama haka, to je ka, kuɗinka ne. To kana bin mutum kuɗi, ya ce zai biya ka, in ya biya ka kuna da wata magana? A to wai kai tunda dai kana bin sa sai lokaci kaza zai biya, saboda a ci gaba da gallaza masa. Aka ce to shikenan, tunda akwai gwamnatin Musulunci mai hankali, kuɗi dai ko kai ka bayar ina ba, to kai kuma da baka son kuɗi yanzu ka je in ka tashi ka zo ka karɓa. Ya kai ya kuma wannan ya kuma wannan waye ya zo na gurin malam ne a matsunan a matsu yawa sai wanne ne? قال مالك: فالأمر عندنا أن المكاتب إذا أدى جميع ما عليه من نجومه قبل محلها جاز ذلك له، ولم يكن لسيده أن يأبى ذلك عليه، وذلك أنه يضع عن المكاتب بذلك كل شرط أو خدمة أو سفر، لأنه لا تتم عتاقة رجل وعليه بقية من رق، ولا تتم حرمته، ولا تجوز شهادته، ولا يجب ميراثه، ولا أشباه هذا من أمره، ولا ينبغي لسيده أن يشترط عليه خدمة بعد عتاقته. نعم. قال مالك إمام المذهب ya ce فالأمر عندنا lamari a wajenmu أن المكاتب wanda aka ɗaura masa fansa, إذا أدى جميع ما عليه idan ya ba da baki ɗayan abin da ake nema a wajensa, من نجوم na kuɗaɗe da ake kutsutsurawa, a ce kaza ne, miliyan 1 ne, amma duk wata ka kawo kaza a cikin shekara kaza. To, qabla mahalliha, kafin lokacin yayi, jaza zalika, wannan ya halitta, lahu gare yana da wannan damar. Wala mai kulli sayyidihi an ya'ba zalika alaihi, shi mai shi, ma'ana ubangijin shi, ba ya da damar da zai ce shi bai yadda ba. Idan ya ce bai yadda ba, sai shari'a ta ce ita ba ta yadda ba. Wa zalika, ya ce abin da ya sa annahu shi yada'u an anil mukatab bi zalika, wa zalika annahu yada'u anil mukatab bi zalika kull shartin. Idan har aka samu wanda ake bi kuɗi na fansa ya biya wannan kuɗin na fansa, To duk wasu ƙwanƙwamai da ke kansa an sauke masa su. Yawwa, ba wani abu a kansa. Ko da yake da in ka gaya Bahaushe haka ba zai gane ba. Eh, ba zai gane ba, ya kauce wa layin da Bahaushe zai fahimta. Eh, amma duk dai sha'anin sha'ani ne na Allah da Allaro. Eh, sha'ani ne na Allah da Allaro. Dattijo ya haƙuri, karatu muke. Eh, a bari sai an je layin tambaya. A shi Bahaushe a wajensa kwankwamai wasu kayayyaki ne na iskoki. Shi kuma asalin iskoki a wajen Bahaushe wani abu ne da ya tsira wa kansa, yau ya shirya wa kansa, to shi kenan kuma sai ya same shi. Eh, to daga nan sai ya samu iskoki, to daga nan sai ya samu kwankwamai. Eh, duk abu ne mutum yake shirya wa kansa kuma sai ya same shi. To saboda haka to ba za a ce kwankwamai din ba, sai dai a ce tarkace. Yawwa, duk wani tarkacen da aka dora masa to shari'a ta sauke masa. Magana ta fito? Yawwa. A wazalika abin da yasa annahu yadau anil mukatabi bizalika kullu shartin, duk wani sharadin da aka dora masa, kai ba wannan kakkai bacci sai na awa 2 ko 3. To kaga wannan za a iya dora ba wannan a ce bacci awa 2 kawai za ka yi ko ka tashi da girma da arziki ko a kwara maka ruwa. To kaga wannan sharadi ne. A sai me? Au hidmatin, ko kuma wata hidima, wani aiki, au safarin, ko kuma tafiya. La'annahu, domin shi la tatimmu ataqatu rajulin, a tsari na shari'ar musulunci yancin wani mutum baya tabbata wa alaihi baqiyatun min rikin, akwai ragowar ko bauta. A'a, biyu ba sa haɗuwa. Ko dai ka zama ɗa single, wato ko ka zama ɗa a kai tsaye, ko kuma ka zama mai bawa. A wala tatimmu hurmatuhu, kuma darajar shi bawan da ɗa yake samu, wala tatimmu, ba ta cika. Wala tajuzu shahadatu, shaidarsa ba ta halitta. Wala yajibu mirasu, gadansa baya wajaba. Wala ashba'u hadha, da dai wasu abubuwa waɗanda za a ce sai ɗa ne zai yi su min amrihi, daga lamarinsa. Wala yin bagi, bai kamata ba sayidihi, ga ubangijinsa, an yashtari alaihi khidmatan ba'da ataqati, ya ɗora masa wata hidima bayan ya zama ɗa. Kaga a nan kamar shari'a tana cewa in dai har ya samu ya biya wannan kuɗin, to fa a ɗora masa wani abu, to sai fa a yi a hankali, ba komai ne za a iya ɗora masa ba. Akwai abin da an ɗora masa zai iya botsarewa. Yawwa, dan kai tsaye ma hidimar da za a ɗora masa ta tafiya ko ta aiki, to wannan sunanta Allahumma a'a, ba zai yi ba. Amma da za a sa wannan sharaɗin na yanci, sai ya ce sai ya yi masa kaza, misalin sai ya siyo masa kaza na dukiya, sai ya siyo kaza, to wannan aka ce babu laifi tun da harka ce ta kuɗi, a lissafa ta a cikin wannan najamin a zira, shi kenan yayi ya gama. Amma dai kullum sai ka je ka ebo man ruwa, to ba za ta yi ba. Ko kuma kullum sai ka zo ka share man turken doki, to ba za ta yi ba. Kawai ya lallaba shi, in ya faɗa ɗin kaza kaza kaza, ya ce to to mai gida. Idan ya cike kuɗin sai ce ya wani banga an share man turken doki ne, ce ranka da ya ne ni, sai ka nemi wani bawa. To ayyukan guda biyu ne, in dai ba cikin wannan ba ne na abin da ya shafi kuɗi, abin da ya shafi jiki ne ko lokacinsa, shari'a ta ce Allahumma a'a.
Ko ya faɗa ko an yi sharaɗin da haka, to ba za a cika ba. Amma in na kuɗi ne wannan, to wannan abu ne daban. Eh, tunda dama alaƙar abin da ya sa shari'a ta yadda, saboda kuɗin ne suka zamanto alaƙaƙai. Yawwa, suka zamanto kadangaren bakin tulu. To sai wanne?
Akramakallahu.
Na malam zan.
Idan kuma irin abin nan ne kamar yadda muka fito a can baya, yana daga cikin waɗanda suke yan gaba-gaba a gunsa wanda ake jin daɗin zama da su.
Na'am. Na'am.
To zai iya dinga halartar majalisar idan an yi haka?
Bayan ya zama ɗa?
A eh, bayan ya biya kuɗin ba.
Eh, a ai wannan kuma mutum tunda ya zama ɗa, in ma ya ce shi kenan kullum zai zo ya share turken dokin, shi ya sa kansa. Eh, shi kenan ya ce kullum mai gida, ai ni ba zan yi wayo gari ba zo na share ma turken doki ba. To ai wani ka zama ya ce a ran kai dai ai sai na yi, sai a bar shi shi ya sa kansa. Amma dai ita shari'a da ta shiga tsakani Ta raba, ta sallame shi.
An sallame shi.
Eh, ai Hausawa suna cewa sa kai wanda ya fi bauta ciwo. Da gagani da zai ne.
Qala Malik.
نعم. قال مالك في مكاتب مرض مرضا شديدا فأراد أن يدفع نجومها كلها إلى سيده لأن يرثه ورثة له أحرار وليس معه في كتابته ولد له. Ana Maliku, imamul mazhab ya ce fi mukatabin, akan hukuncin wani wanda aka daura masa fansa. Zakiru, ina littafin Alhaji Umaru? Zakiru, littafin Alhaji Umaru ka bashi ba. Ko Alhaji Hassan ne ɗauka? Yana nan ciki? To ku bashi a nan wannan ɗaya mana. Yawwa. Zakiru ne dai ba sai an bashi ba.
Ya yi abin da ya sa doka aka sa kafa.
Likita ai ta wuce Zakiru. Doka tuntuni, dokar likita ai ta wuce kanka. Na'am. A fi mukatabin, kana Maliku Imam zai fi mukatabin, a cikin hukuncin wanda aka daura wa fansa. Yana nan yana ta aiki, mariba sai yayi rashin lafiya, mardan shadidan, rashin lafiya mai tsanani. To da aka yi wannan ya ga yana da kuɗi, fa'ara da an ya dafa nujumahu kullaha, sai yake sanya bayar da kuɗin da ake nema a wajensa gaba ɗaya, ila sayyidihi, zuwa ga shugabansa, li'an yarithahu warathatun lahu, domin waɗanda za su gaje shi su gaje shi, a haramun ƴaƴa. Walaysa ma'ahu fi kitabatihi waladun, a lokacin da aka yi wannan kitaba ba ya da ɗa. Kada Maliku, imamul mazhabi, ya ce zalika, yin hakan, ja'izun, wannan halal ne, lahu, gare shi. Da Allah ya yana da jan hankali, da Allah ya kana da jan hankali. A qala zalika ja'izun, wannan halal ne, lahu, gare shi, li'annahu, domin shi, tatimmu bi zalika hurmatuhu, da wannan ne darajarsa take cika, wata juzu shahadatu, da wannan ne shaidarsa take cika, waya juzu itira take halatta, waya juzu itirafuhu bima alayhi, kuma a itirafi da abin da yake kansa, min diyudin nasu, daga bashin mutane yake halatta. Waya juzu wasiyatu, da wannan ne wasiyarsa take wajaba, take halatta. Walaysa li sayyidi, to tunda haka ne mai shi ubangijinsa ba ya da dama an ya aba zalika alai, ya ce shi bai yadda ba, an ya kula farra minni bi malihi, wai abin da zai dinga zo masa a rai ma ya rinka cewa ai duk wannan mugunta ce, so yake kawai ya gudu da kudinsa.
Na'am.
To duk wannan bai da wannan damar. Eh, tunda dai ita shari'a abin da take so yancin nan, ta san muhimmancinsa, ta san daɗinsa.
Saboda haka ko da mutum bai da lafiya, ko da rashin lafiyar ba ana jin ta mutuwa ce, to yi akan ya fiye masa, domin zai gina kansa ya gina 'ya'yansa. Mirasul mukatabi idza ataqa. Wannan nuna za ta bayani akan gadan mukatabi idan ya yantu. حدثني مالك أنه بلغه أن سعيد بن المسيب سئل عن مكاتب كان بين رجلين فأعتق أحدهما نصيبه، فمات المكاتب وترك مالا كثيرا، فقال: يؤدى إلى الذي تماسك بكتابته الذي بقي له، ثم يقتسمان ما بقي بالسوية. حدثني ما يتي إمام المذهب يا زنتدني أنه بلغه، لاباري يا ذو مسا، أن سعيد بن المسيب، سيدي سعيد بن المسيب، سئل، أن تنبيش، عن مكاتب، akan wani wanda hukuncin wani wanda aka ɗaura masa fansa. Kana bai na rajulaini, wannan bawan yana tsakanin mutum biyu, su su biyu suka mallake shi. Fa'ataqa ahaduhuma nasibahu, ɗayan ya ce, wane, ya ce, to ni dai rabona a wajenka na yanta ka.
Na'am.
Famatal mukatabu, sai shi wannan ɗayan kenan, kaga bai yanta ba.
Na'am.
Famatal mukatabu, wannan mukatabin sai ya faɗi ya rasu. Wata raka malan kasiran, ya kuma bari imilin dukiya, ko da yake dai a ce da yawa ko?
Na'am.
Yawa, saboda kada a zo wajen fassara wannan abin a samu matsala.
Na'am.
Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran. To kaga qintaran, kaga ba ka ce da yawa ba. Yawa, to in ka ce kasiran imili, to qintaru kuma ba za ka fassara shi daidai ba. Yawa, qintaru shine za a ce imili. Yawa, kasiran kuma a ce da yawa.
Na'am.
Eh, ina ganin malaman Hausa su fi karɓi wannan.
Na'am.
Na'am, sai ban dukiya kasiran da yawa. Faƙala, sai ya ce shi Sa'id ibn Musayyib, to yadda za a warware hukunci wannan hukuncin gashi, abinda za a yi, yu'adda ila allazi tamasaka bi kitabatihi, wanda yayi kema dagas yaki yanta ɓangaren sa. To shikenan, sai a ce wane ba wannan lokacin da ya rasu, in aka sa shi kasuwa zai yi kaza kazan nan, in aka cake su aka raba biyu, kaza kenan da kaza, saboda ga naka, ya karɓi nasa. Na suma ya kata simani ma baki ya bisa wuyati, sannan abin da ya rage sai su raba shi bisa wuyati da daidaito, ma'ana babu wani fifiko. قال مالك: إذا كاتب المكاتب فعتق فإنما يرثه أولى الناس بمن كاتبه من الرجال يوم توفي المكاتب من ولد أو عصبة. قال: وهذا أيضا في كل من اعتق، فإنما ميراثه لأقرب الناس ممن اعتقه من ولد أو عصبة أو عصبة من الرجال يوم يموت المعتق بعد أن يعتق ويصير موروثا بالوفاء بالولاء. قال مالك، an yi na abin na farkon ko an yi hadisi yau. Qala Malik, imamul mazhabi ya ce, idza kataba al mukatabu, idan aka samu wanda aka daura masa fansa, bawa kenan ko?
Na'am.
Kataba, shi ma sai ya dora wa wani bawansa fansa. Katabal mukatabu, dorin dosano yawa. Fa ataka, shikenan sai wannan ya yantu. To in ya yantu, Fa inna ma yarithuhu awlan nasi biman katabu, wanda zai gaji shi wannan wanda ya ‘yantu ɗin, to waɗanda za su gaje shi in ya mutu, to su ne makusanta, wato mutanen da suke kusa da wanda ya ɗora masa fansar. Wato kaga kenan an yi tsallake.
Na'am.
Iyayen gidansa ne kenan za su yi gada. Yawwa, minar rijali yawma tuwfiyal mukatabu, ran da shi mukatabin ya rasu, min waladin, daɗa ƴaƴa ne su waɗanda ake magana nan, au asabatin, ko dangi ne suke da cancanta. Kala ya ce wa haza aida, ya ce wannan kuma yana zama kamar hukunci fi kulli man u'tika, a cikin duk wanda aka yanta shi. Fa inna ma mirasuhu, kadai gadon sai yana zama ne li aqrabin nasi, ga mafi kusancin mutane, mimman a'taqahu, ga wanda suka yanta shi, min waladin, da 'ya'ya ne, au asabatin, ko dangi ne, minar rijali, daga wato maza, yawma yamutul mu'taqu, ran da wanda aka yanta din wato ya mutu, ba da an yi atiqa, bayan ya yi yanci, waya sire ya zamanto mawrusan, abun gado, bil wala'i, da jibanci. قال مالك: الإخوة في الكتابة بمنزلة الولد إذا كوتبوا جميعا كتابة واحدة، إذا لم يكن لأحد منهم ولد كاتب عليهم أو ولدوا في كتابته أو كاتب عليهم، ثم هلك أحدهم وترك مالا أدي عنهم جميع ما عليهم من كتابتهم وعتقوا، وكان فضل المال بعد ذلك لولده دون إخوته. قال مالك، إمام المذهب، يجي الإخوة ينقوى في الكتابة أتكين wato neman kai daga bauta, wato abin wanda aka ɗaura masa fansa kenan.
Na'am.
Su ‘yan uwa a cikin wannan gwagwarmayar bi manzilatil waladi, suna tamfar wato ɗa. Idza kutibu jami'an, idan dai aka rubuta masu yarjejeniya ta neman fansa, wahidatan, guda ɗaya, kamar zamani yanzu a rubuta takarda ta agreement guda ɗaya, a yi stampi, a yi signing. Idan lam yakun li ahadin minhum waladu, idan ɗayan su ba ya da ɗa, kataba alaihim, wato wanda aka yi masu da shi da 'ya'yan nasu kenan da aka yi masu wato mukataba, an wulidu, ko kuma 'ya'yan nasu an haife su ne fi kitabati, lokacin da aka rubuta masa wannan neman fansar, au kataba alaihi, ko kuma daga baya ya nemi a rubuta masa fansa, sun halaka, ɗayan biyun nan duk wanda aka ya wakana sai shi, sun halaka a hadu, sannan ɗayansu sai ya rasu, wata rakamalan, sai ya bar dukiya. To abin da za a yi, wannan group ɗin da suka nemi yancin, uddiya anhum jami'u ma alaihim min kitabatihim, to sai a ɗauki wannan kuɗin a biya wa waɗannan su zamanto sun yantu, wa ataku, sai su zamanto sun yantu. Wa kana fadl mali, a sai ragowar dukiyar ta zamanto ba da zalika, bayan an gaba wannan cidaniyar ta biyan kuɗin yanci, liwaladihi, ga 'ya'yansa, duna ikhwatihi, banda 'yan uwansa na wannan gwagwarmayar.
Na'am.
الشرط في المكاتبة، في المكاتب. Wannan nuna za ta yi bayani akan mutumin da aka ɗaura masa fansa amma aka lankaya fansar da wani sharaɗi.
Na'am.
To shi kenan, Na yadda ka kawo kaza za ka zama ɗa.
Na'am.
To amma banda idan ka tafi shi ke nan kamar an tura bawa garin su.
Na'am.
Lalle duk mako in ganka nan, ko kuma shi kenan gashi gashi nan ka tafi, to ni dole ba wanda zai rinka siyo man abincin da ake siyo man a gari kaza sai kai.
Na'am.
Dole in ya kare kai za ka zo ka je ka siyo, da dai abubuwa wanda dai za a ɗora wa mutum.
Na'am.
To za mu biya za a yi. حدثني مالك في رجل كاتب عبده بذهب أو ورق واشترط عليه في كتابته سفرا أو خدمة أو ضحية، إن كل شيء من ذلك سمى باسمه، ثم قوي المكاتب على أداء نجومه كلها قبل محلها. قال: إذا أدى نجومه كلها وعليه هذا الشرط عتق، فتمت حرمته، ونظر إلى ما شرط عليه من خدمة أو سفر أو ما شابه ذلك مما يعالجه هو بنفسه، فذلك موضوع عنه ليس لسيده فيه شيء. وما كان من ضحية أو كسوة أو شيء يؤديه فإنما هو بمنزلة الدنانير والدراهم، يقوم ذلك عليه فيدفعه مع نجومه، ولا يعتق حتى يدفع ذلك مع نجومه. حدثني مالك، ya ce imamul mazhab ya zantar da ni, fi rajulin, akan hukuncin mutumin da yake kataba abdahu, ya saba wa bawansa fansa, bi zahabin, da wani adadin zinare, aw wariqin, ko kuma adadin wata azurfa, washtarata alaihi, amma yayi masa toniya.
Na'am.
Yawa, yayi masa toniya da wani sharadi fi kitabati, a cikin rubuta takardar agreement, safaran, ta wata tafiya, cewa to ka san dai ni kullum a Gashuwa ke siyo man shinkafa ta.
Na'am.
Saboda haka da ta ƙare dama ka zo ka je ka siyo. Wannan yana cikin sharadi misali.
Na'am.
Ko kuma to ka san dai Legas abokanan mu'amala na kullum kai ne kake zuwa.
Na'am.
Saboda haka duk lokacin da kaya ya ƙare lalle ka zo ka je. Wanda yana cikin sharadi. Au hidimata, ko kuma wata hidima dai da zai wato tsira ya faɗa.
Na'am.
Au dhahiyatan, ko kuma layya. Ya ce to shikenan, na san yanzu gashi nan za ka to duk lokacin da layya ta yi in ga katon rago a gidan nan. Inda kulle shan, ya ce kowane abu da min zalika, daga wannan, samma, wanda ya faɗa, bismihi, da sunansa.
Na'am.
Sun makauya ya yi masa lamo, ya ce to ranka ya ai ina ji, ai ina ji, ai yayi to, yayi to, Allah kai mu lokacin.
Na'am.
Sun makauyar mukatabu, sannan shi wannan bawa ya samu dama ala ada'i nujumihi, ya sauke duk wannan nauyin da ke kansa na kuɗi da aka dora masa.
Na'am.
Ya biya ba bashi kulle ha baki ɗaya qabla mahilliha, tun kafin lokacin da aka yi na agreement ya kai, ya samu ya tsaya ya biya. Kala, ya ce imamul mazhab kenan, idza adda nujumahu, inda har ya biya kuɗinsa, kullaha, dukkanta, wa alai hadha shartu, wannan sharɗin yana kansa, a taɓa ma'ana duk da wannan sharaɗin yana kansa, yawa a taɓa, to fa ya riga ya zama ɗa, yawa ya riga ya zama ɗa. Fatammat hurmatu, darajarsa ta kammala. Wani zira, to daga nan sai a tsaya a yi nazari, a yi tunani ila ma sharata alaihi min khidmatin, abin da shi wancan ubangijinsa ya sharɗanta masa na aikace aikace, au safarin, ko kuma tafiye tafiye, au ma ashba zalika, ko kuma abin da ya kama da wannan, mimma yu'alijuhu, daga abin da zai yi shi da kansa, huwa bi nafsihi, fa zalika, ya ce to ku ji ku ne Duk abin da zai yi shi da kansa fa huwa mawdu'un anhu, wannan babu maganarsa, an soke, shari'a ta hana, ba ta yadda ba.
Na'am.
To a laisa li sayyidihi fihi shay'un, ubangijin nasa bai da kowace irin dama da zai sa shi yayi wannan abu.
Na'am.
Wa ma kana min dahiyatin, amma magana da ya ce talayya au kiswatun ko kuma kayan sallah ko su kaya ne au shay'un ko wani abu yu'addi da zai rinka bashi, fa inna ma huwa bi manzilati dinani, wannan magana ce kawai ta kuɗi wanda rahim da kuma abin da za a iya sa kuɗi a siya. Yuqawwamu zalika alaihi, sai a yi masa kima a ce to shikenan, a riga nawa ce ta sallah, kaza nawa ne, rago nawa ne, shikenan sai a sa a ciki. Fayar fa'uhu ma'a nujumihi, sai ya bashi tare da kuɗin da zai biya.
Na'am.
Wala yutaku, ba zai zama cikakken ɗa ba hatta ya rufa a zalika, sai ya ba da wannan ma'a nujumihi tare da kuɗin watansa da yake biya. To in ya gama biya, to shi ke nan ya samu kansa.
Na'am.
Eh, ba wannan ba wancan.
Dole shari kuma za a yi masa biya.
Babu komai, duk babu, ya an ƙare shi.
Ba karamakan lahu.
Na'am.
Misalin wannan.
Na'am.
Akwai wani abu da ya faru.
Na'am.
Halaccin abin nake so in fito.
To.
Mutum ne yake bin mutum kuɗi.
Na'am.
To shi kuma abin da mutumin yake siyarwa abu ne wanda yake na sha'awa na yau da gobe.
Na'am. Na'am.
Kuɗin kuma suna da kauri.
Na'am.
Duk sanda ya je neman biyan bashi, to sai ɗan haɗa masa da ɗan abin da yake siyarwa, sai ya bashi. To ashe shi ina lissafi haɗe da abin da yake bashi. To lokacin da ya ga cewar ya gama biya, saura kaɗan, don ya fahimci shi wannan mai karɓar bashin ya san abin da yake nufi da ɗan yi wannan karo da yake masa ko bai sani ba. To sai kuma ya ɗan shiga yi masa taurin bashi. In ya zo sai ya nuna masa ba kuɗin. To har sai yake cewa da shi, wane kaga da ba haka muke yi ba, in dai na zo sai na ɗan samu wani abu, amma kwanan nan kana ta ja min rai in zo ba kuɗi. Ya ce to ma wai nawa kuɗin ka ya rage ne wani? Kuɗi na kaza suka rage, lokaci kaza ka ban kaza, lokaci ni man lissafi dai shi a kuɗin da yake karɓa. Sai ce, a wane sake lissafi. Sai ce a ni fa abin da na sani. Sai ce to bayan na baka kuɗin ba wani abu nake haɗa ma da shi?
Na'am.
Sai ce kana nufin abin da kake ban a kuɗinka a kuɗi na kake bani? Ce sosai ko kullum zan baka kyauta ne?
Na'am.
To dai rigima dai ta rigima har dai da ƙarshe aka ce to shi mai kuɗin ya haƙura, ai shi ma ya san ba zai yi a ce kullum ki ba shi kyauta ba.
To wannan shari'a ta baka ba.
Na'am.
Shari'a ta baka.
Yawwa.
Ba ta hankali ba.
Na'am.
Ai abin da alkali zai tambaya, shari'a tambaya za ta, wa ya ce ka bayar?
Na'am.
Ni na ce ka ban?
Na'am.
Ba ni na ce ka ban ba, kai kake bayarwa. Innamal a'malu binniyati. Wannan ba za ta yi ba.
Na'am.
Eh, amma shari'a ta yi haƙuri, a yi haƙuri, sai a lallaba a yi hakurin. Eh.
Aka kuma aka lallaɓa shi.
A to shi ne a yi, tunda ba aiki da shari'a shi kenan sai a lallaba shi. Ya za a yi an cuci ba ƙauye.
Allah ya sauka.
A kan mai mala Abubakar ba abin da zai sa yi tambaya. A kawai za a yi ma alheri ka ce sai ka yi tambaya? Ai alheri ne. Shi dai ya san wanda ake bin bashi ba zai yi kyauta ba.
Na'am.
Yawwa, in kuma wayo ne na a taushe haƙƙin mutum, to an ɗago shi, ya yi asara. A ai ba zai yi ba.
Na'am.
To sai wanne?
Qala Malik.
Na'am. A shart na biyu ne ko na uku? Al'amru mujtama alai indana.
Na biyu ne. Shi ne.
To, a qala malikun fama baki alimin fi da wani fassara ce ke ban yi ba.
A ba a ja ba.
Ba jawo.
Na biyu ko na uku? To, قال مالك: الأمر المجتمع عليه عندنا الذي لا اختلاف فيه أن المكاتبة بمنزلة عبد أعتقه سيده بعد خدمة 10 سنين، فإذا هلك سيده الذي أعتقه قبل 10 سنين فإنما بقي عليه من خدمته لورثته، وكان ولاؤه للذي عتق عتقه ولولده من الرجال أو العصبة. قال مالك، إمام المذهب، ياتي: الأمر المجتمع عليه عندنا، lamarin da wato aka haɗu a kansa malaman garinmu ke na Madina.
Na'am.
Alladhi la ikhtilafa fihi, wanda babu saɓani a cikinsa, annal mukataba, cewa wanda aka ɗaura masa fansa, bi manzilati abdin, yana fa matsayin bawa, a'taqahu sayyiduhu, wanda mai shi ubangijinsa ya ƴanta shi, wato ya ce zai ƴanta shi bayan bada wato 10 sinina, wato bawan da aka ce zai yi aiki na shekara 10 a ƴanta shi. Fa idza halaka sayyiduhu, idan shi ubangijin nasa ya halaka, allazi a'taqahu, wanda ya ƴanta shi, qabla 10 sinina, kafin shekara 10 ta cika, fa inna ma baqiya alaihi, abin da ya rage masa shi wannan bawa na shekaru, min khidmatin, na yin hidima da zai domin ya zama ɗa, li warasatihi, na magadan shi wannan ne shugaban nasa. Wa kana wala'uhu, shugabantar lamarin su zai zama lillazi aqada itqahu, ga wanda ya kulla wato yancin nasa. Idan baya nan, wali waladi, to sai ɗansa ya zauna makwafinsa, minar rijali, daga maza, awil asabatu, ko kuma danginsa in babu ƴaƴan kenan. قال مالك في الرجل يشترط على مكاتبه أنك لا تسافر ولا تنكح ولا تخرج من أرضي إلا بإذني، فإن فعلت شيئا من ذلك بغير إذني فمحو كتابتك بيدي. قال مالك، إمام المذهب، يتي في الرجل، a cikin hukuncin mutumin da yake ishtarata, ya sharɗanta, ala mukatabihi, a bisa bawan da ya ɗaura wa fansa, ya ce annaka, kai, la tusafir, kada ka kuskura ka yi tafiya, ka fita kamar garin nan, wala tankihu, kada ka kuskura ka yi aure, wala takhruj min ardi, kada ka kuskura ka fita daga area garin nan nawa, illa bi izni, sai da izini na. Fa in fa'alta zalika, in ka aikata wannan, in ka aikata shay'an, wani abu, min zalika, daga wannan abu, bi gairi izni, ba da izini na ba, fa mahwu kitabataka bi yadi, shafe takardar ainihin wato yan kullin yancinka, bi yadi, a hannuna take, zan yayyaga ta. Qala Maliku, Imam mazhabi ya ce a'a, da gyara wannan maganar.
Na'am.
Laisa mahwu kitabatihi bi yadihi, soke takardar yarjejeniyar yancinsa da shi ba a hannunsa take ba. Fa in fa'ala mukatabu, abin da za a yi, shi dai wanda aka daura fansa ya ƙoƙari ya ci gaba da aiki. In ya aikata shay'an, wani abun, zalika, daga wannan, to wal yarfa sayyiduhu zalika ila sultan. Ma'ana idan yayi wani abu daga wannan abun, shi mai shi ubangijin nasa ya masa magana.
Na'am.
To sai ya kai shi wajen na gaba, ya ce ranka ne, ina ƙarar mai ubangiji na shi lafiya. Ya ce to ya ce wai ba zan fita garin nan ba, ni kuma harkar neman abin da zan yanta kaina sai na fita garin nan. Ya ce ba zan yi kaza ba, ni kuma harkar sai na yi ta zan samu yancin kaina. To na'am, walaysa lil mukatabi an yankiha, amma magana ta sosai haka ne, wanda aka ɗaura fansa ba zai yi aure ba, Wala yusafir, ba zai tafiya ba. Wala yakhruju min ardi sayyidi, ba zai fita ƙasar shugabansa ba, illa bi izni, sai da izininsa. In sharar da zalika aw lam yashar, an sharɗanta haka ko ba a sharɗanta ba. Wa zalika, to a nan abin da ke magana.
Na'am.
Shi wato a dai ƙarasa karatun. Wa zalika anna rajul, ya ce mutum yukatab, wanda aka yukatibu abdahu, wanda ya ɗaura wa bawansa fansa, bi mi'at dinar, da dinari 100, wala hu alfu dinarin, yana da dinari 1000, au aksar, ko kuma abin da ya faka. Fayan taliku, shi bawan sai ya tafi, ga abin da ake neman sa ya biya ya huta. A'a, kawai ila sai ya tafi, sai ya aure. Fayan barata, ya je ya auri mace. Fayasdiquha sadaqa, sai ya bata sadaki, allazi yujhifu bimalihi, wanda yayi wa ya tarwatsa dukiyar tasa.
Na'am.
Wa yakunu fihi ajzun, ya zo ya jawo masa kasa ci gaba da neman yancin nasa. Fayarju ila sayyidi, ya dawo shugabansa, abdan, bawa, la mala lahu, ba kuɗi, aw yusafir, ko kuma ya tafiya misali. Fata hillu nujumu, wato a kuɗinsa su shiga a ciki, wato lokacin biyan kuɗin ya kai, lokacin biyan kuɗinsa ya kai, ma'ana mako mako ake yi ko wata wata ake yi.
Na'am.
Falaisa zalika lahu, ya ce to wannan ba daidai ba ne. Wala ala zalika katabu, ba dan haka aka ce ya nemi yancin ba. Wa zalika bi yadi sayyidi, wannan lamari magana ta sosai bi yadi sayyidi, shugabansa zai tambaya. In sha'a azina lahu, in sun daidaita akan zai yi tafiya, ya yadda ya tafi. Wa in sha'a mana abu, in ya ga dama ya hana shi. Ma'ana a nan abinda imami yake magana, bawa ne, shikenan sai mai shi ya sa masa sharaɗi, ba zai yi kaza ba, ba zai yi kaza ba.
Na'am.
To amma shi wannan shugaba da bawan nan nasa yi wannan abu, sai ya kai ƙara, ko kuma shi bawan ya kai ƙara. Imami ya ce to ai duk wannan ma bata taso ba, shi mai shi ya kai ƙara ko bawan ya kai ƙara, duk bata taso ba.
Na'am.
Abin da ya sa, saboda shi dai bawa muddin ba a yanta shi ba, bawa ne, kuma ana da dama da shi. Amma abin da ya kamata a daidaita tsakanin bawan da ubangijinsa. Mai gida, eh, kaga matan nan, eh, to ina ganin in na aure ta matsala ta za ta ƙara inganta, kai man izini in aure ta. Anyawa ne kafa ka je ka shiga a ran kai dai, ai kaji akwai lamban da ne, akwai dabara ta.
Na'am.
To shi ke da je ka aura. Ko mai gida, ina son zan je gari kaza saboda kaza saboda kaza. Kaga wannan an daidaita. Imami ya ce to misali a bawa ne ya tafi, ana neman dinari 100 a wajensa, kwaram sai babban kamu.
Na'am.
Sai samu dinari 1000.
Na'am.
Amma ya samu dinari 1000 ɗin nan, kawai sai ya ga wata mace, ya ce in ba ita ba sai rijiya.
Na'am.
Ya haukace. Ita kuma da ta ga ya haukace, kawo kaza, kawo kaza, kawo kaza.
Na'am.
A cikin dai dinari 1000, dinari 100 ta ban masa, dinari 900 duk ya tafi kan aure.
Na'am.
Ya ce to don wannan aka ce yanta kansa? Aka ba da wannan aka ce yanta kansa ba. Kaga wannan me ya jawo masa? Ya jawo masa ne saboda ya tafi babu tantaunawa. Wajen kuwa tafiya da ya yi tafiya, lokacin da ake biyan kuɗin duk 25 ga wata ake zuba wa mai kuɗin kuɗi, sai dai ji alat. To shi kenan sai ya yi tafiya, 27, 28, 29, har wata ya ƙare. Saboda ya nosa, ya nosa, ya tafi ba tare da an tattauna ba shi da shugaba. To ai kaga a nan me zai jawo? A iya cewa ma an soke wannan contract din, wannan yarjejeniyar an soke ta. Wannan agreement din an soke. Saboda me? Saboda ya tafi bai faɗa ba. To shi yasa imami ya ce to duk wannan magana cewa kaza kaza duk ban taso ba. In dai mukatabi ne to ai bawa ne sai ran da ya yanci. Saboda haka maganar tafiyarsa ko aurensa wannan tsakaninsa da shugabansa ne. Ya gansar da shugabansa har ya gansu ya bashi izini, ko kuma ya je ya yi gaban kansa, in ya fada hadari sai yadda ya samu kansa, shikenan. To yau da yake juma'a ce na to sai wanne? Aha, an ga sai sabo nukta.
Na'am.
Wala'ul mukatabi idza ataqa. Wannan nukta za ta bayani akan wato shugabancin wanda aka ɗaura masa fansa idan ya zama ɗa. Bawa ne an ɗaura masa fansa. To dama kamar yadda na tunatar da mu farkon karatun nan cewa idan mutum yana bawa babu tashin hankali a tare da shi irin a ce ya zama ɗa. Duk numfashi babu abin da yake sha'awa sai dai a ce shi ɗa ne. To yau aka shirya yadda zai zama ɗa sai ya zama ɗa, to akwai wani tashin hankalin da zai faɗo. Tashin hankalin da zai faɗo masa, to kuma sai dai yanzu ya yi kiciniya ya zama ɗa, amma bai san inda babansa yake ba, bai san inda babansa take ba, inda ma aka haife shi bai sani ba, inda aka haifi babansa bai sani ba, suwaye danginsa bai sani ba. To wannan fa wata musiba ce. To wannan shi yasa musulunci ya ce to a sama masa uwar rana, tunda uwar da gaske babu ita, a sama masa dangi waɗanda zai jingina da su, tunda danginsa na asali sun alƙalce. To wannan shine wala'i. To tunda an yanta shi, to daga nan sai sama masa dangi. To akan haka zai magana. Na na mara na
Za a taka.
O iza ataqa, o iza ataqa, o iza ataqa. To idan ya yanta, to shi mukatabi idza ataqa yayi kamar Abubakar. Shi mukatabi idza ataqa, idan ya yanta wani, kamar dai wancan bayanin da nake cewa dorin dosanu, to dorin dosanan ne aka yi. Bawa ne yake da bawa, to shi kuma sai ce zai yanta wancan bawan nasa, amma shi fa yana ruwa. To shi wannan bawan da aka yanta, to a ina za a jingina shi? Yaro zai ɗauki yaro? A sai dai rungumanni wa faɗi. To ya yi kyau ana bakar kaga wato wancan bayanin nawa shi kenan ya zama shimfiɗa, wannan shi ya zama shi ne yawa. A yaki an fahimta malam bakar ko? Yawa, wannan magana ta malam bakar ta yi kyau. Wala'ul mukatabi idza a'taqa, ba idza ataqa ba. Yawa, bayanin da ya na farko shine idza ataqa, amma idza a'taqa, idan wato ya yanta wani, to shine bayanin da za mu shiga yanzu. Qala malikun innal mukataba idza a'taqa 'abdahu inna dhalika ghayru jaizin lahu illa bi idni sayyidihi, fa in ajaza dhalika sayyiduhu lahu ثم عتق المكاتب كان ولاؤه للمكاتب، وإن مات المكاتب قبل أن يعتق كان ولاء المعتق لسيد المكاتب، وإن مات المعتق قبل أن يعتق المكاتب ورثه سيده، ورثه سيد المكاتب.
Qala Maliku, Imam mazhab ya ce, innal mukataba, bawan da aka daura masa fansa, ma'ana ya kawo kaza ya zama ɗa, idza a'taqa abdahu, idan ya zama yana da bawa sai ya yanta bawan ko yayi sha'awa ya yanta bawan nasa, har ya furta, Imam ya ce inna zalika, ya yi wannan abun ko ya yi tunanin haka, gairu ja'izan, ba daidai ba ne, bai halitta ba, bai halitta gare shi haka ba, illa bi iznin sayyidihi, sai dai idan ya tuntuɓi ubangijinsa ya ce ranka yadda bayan nan na wallahi na ga wannan yaron nan yana da kirki, da za a taimaka masa ranka yadda ya yanta shi da izinin da lamuncewar ya ci albarkacin ku. Wata shi ne saboda a kambama abin, shi mai gidan ya ce to ai ba laifuwa da ai duk shawarar da ya kawo za mu yadda da ita. Yawwa, to in yi wannan kambamawar shikenan mai shi din ya yadda, ubangijinsa ya yadda, shikenan. Bayan ajaza zalika sayyidu, idan ubangijinsa shi bawan ya yadda, to ya iya yin haka. To da aka yi haka, sun ma'ataqal mukatabu, shi wannan da ya yi wannan niyyar ta kirki sai ta dawo masa, sai kirkin ya same shi kwaram, sai mai gidan ya ce to ai kai ma ya kamata ka bi shi, ka zama ɗa.
Na'am.
To kaga ya jawo yanci, yanci ya faɗo masa. To sun ma'ataka, to kana wala'uhu, shi wancan bawan yancinsa ya kasance lil mukatabi, ga wannan mukatabin.
Na'am.
Wato shi wancan bawan sai yancin sai dawo ga wannan, tunda wannan ya zama ɗa. Dama abin da ke ba a so, abin da ba zai yiwu ba, yaro ya ɗauki yaro, ba zai yiwu ba. To amma tunda wannan yanzu ya yi ƙwari, za ya iya ɗaukar yaro. Wa in matal mukatabu, idan shi wannan bawan da aka, amma kada a manta, kada a manta cewa shi kansa wannan to fa shugaban na farko shine ogansa. Yawwa, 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 tunda idan mutum ya yantu, kadiyar dai matsala ta biyu za a faɗo da shi wannan mai gidan da ya nemi a yanta faransa. Kaga in aka yanta shi me yake nema? Dangi. To shi ma wannan mai gidan nasa in ya yantu me yake nema? Dangi. To duk babu su. Saboda kaga waɗannan dangin su ne dai dangin da za a jingina da su. Wannan ya zo ya jingina, dama wannan a nan ya jingina. Saura da me kuma da yake abin daraja daraja ne, shikenan wani shine waliyin wani. Saboda me? Saboda idan mutuwa ta zo ko gado ya zo. Yawwa, idan albishi, idan aka ce misali wannan bawan na biyu ubangijinsa mai danginsa an haɗa shi zumunta da wannan ko? To shi kuma wannan wa'annan ne na farko yan uwansa ko?
Na'am.
To duk abin da zai faru, abin da ya sa shari'a ta shirya haka, saboda duk abin da zai faru zai tsaya akan wa'annan.
Na'am.
Su wa'annan su ne za su ma cin gajiya tasa ta yan uwantaka da shi. In harkarsa ta taso a nan za ta tsaya, in harkarsa ta taso a nan za ta tsaya, amma su in tasu ta taso a nan za ta ku dawo. To da waɗannan za su ƙare, na nan na tsakiya su ƙare, ba 'ya'ya ba kowa, to sai waɗannan su yi dama ku ƙara su, dama jiran ku muke.
Na'am. Na'am. Na'am.
To zai wanne ko ba a gama ɗin ba ko? Au, an ja ko ba ba. A kan Maliku imamul mazhab ya ce
Wa in mata al-mukatabu.
Yawa, wa in mata mukatabu, to kaji idan ya ɗan ya an ci ma ya samu an ƴanta shi, to ga inda walicin shi wannan zai zama. Wa in mata mukatab, idan shi wannan mukatabin ya rasu, qabla an yu'taqa, Kafin ya samu yanci, kana wala'ul mu'taqi, to shi wannan bawan nasa da ya yanta, to jibincinsa lisayyidil mukatabi, to sai ya dawo wancan shugaban. Kaga shine magana ta ɗazu. Shikenan waɗannan suna nan tsakiya, duk abin da ya taso waɗannan nan za su yi birki. To da waɗannan za su ƙare, to sai waɗannan na gidan sayidu su ce to dama jiran ku muke. Da ku da mai gidan naku ai duk mu ne, mun bar shi dai ne kawai dan ɗana. To shine. Aha. Ah, ba in mata mutaku anya yau ba to za mu iya ƙarasa. Wai mata mukatabu qabla an yu'taqa kana wala'ul mu'taqi li sayyidil mukatabi. To wa in mata mu'taqu, to idan shi wannan wanda aka yanta ya mutu qabla an yu'taqa al mukatabu, kafin wancan mukatabin a yanta shi, magana ta fito fili. Yawwa. Warithahu sayyidul mukatabi, sayyidul mukatabi shine zai gaje shi, tunda maganar gado ai sai dai yaya. Kana maliku imamul mazhab ya ce wa kazalika, haka nan. To ina ba da shawara, kun ga ba za mu iya fita ba, mu tsaya a nan, goban Allah kai mu tashi. To azumi yan uwa har yanzu muna cikinsa. Wannan al'umma mu gode wa Allah da ya sa mu cikin waɗanda ya rubuta musu azumin watan Ramadan. Watan Ramadana wata ne guda ɗaya ake azumta, amma akwai abubuwan ban mamaki a cikin wannan wata na rahamar Allah da kuma wato turo rahama da yake yi a cikin wannan wata. Kaga magana farko, a wajen Allah fa wata ake azumta. Na fata mu lura. Faman shahida minkum shahara falyasumhu. Watan fa ake azumta, amma ka san wani abu, rabi ake azumta. Yawwa, wata aka ɗora mana, amma rabi muke azumta. To amma a wajen Allah daren da ranar duk azumi muke. Yawwa, tunda shi cin abincin ai kaga wani rangwame ne aka yi mana. Da ba haka aka taho da lamarin ba. Da azumi shikenan zaka iya cin abinci amma kafin kai bacci. In ka kuskura kai bacci baka ci abinci ba, to ran nan sai dai kai ɗoriri. Ko ka ci abinci kafin bacci ko kuma kai ɗoriri. Ran nan sai wani bawan Allah ya je aikin gona cikin sahabbai, ya gaji ya gaji, ya zo gida, da aka buɗe baki ya sha ruwa, ina kafin kyamta da bismillah bacci ya tafi da shi. Matarsa ta zo ta same shi yana bacci, ta cewa da ka bani ka lalace, sai yadda Allah ya da kai, ga yunwan yau ga kuma ta gobe, sai yadda Allah ya da kai. Aka je ba yadda za a yi, tunda da ya yi bacci ba zancen cin abinci, ga abinci ta kawo ba zai iya ci ba. Ya tashi ya haƙura, gari ya waye, dama aiki yake na ƙarfi, ya tafi gona. Ana aiki mutumin ka sai faɗi, yunwa ai ba wasa ba ce. Aka gaya wa annabi wani fa ga can fa a galabe, ce lafiya? Aka ce annabi ai kaji abin da ya faru je ne da ya zo ai bai ci abinci ba. Matar shi dama da ta zo ta ce to ya bani ya lalace. To kuma da ya tashi ya tafi gona, to shine dai abin ya yi tsanani. To daga nan Ubangiji ya ce to shikenan an ɗage wannan dokar. Shikenan duk lokacin da aka tashi kulu wa sharabu hatta ya tabayyana lakumul khaytul abyad min al khaytil aswad min al fajr.
Shikenan, wannan dokar an ɗage. Idan dai rana ta faɗi, a ci gaba da cin abinci har sai an ga alfijir ya keto. Kaga ashe a wajen Allah azumin wata guda ya ɗora mana, amma kuma kwana 15 muke yi. Tun da mi? Tun da gaba ɗayan rana ne muke azumi, amma dare fa? To amma cin abincin ai kaga rukhsar ta ce. Mai azumi wato yana da daraja a gurin Allah. Babu abinda yake da girma a wajen Allah irin duban zatinsa. Shi duban zatin Allah wani abu ne wanda ba wanda zai yi shi sai na Allah. Amma idan mutum wani ɓangare ya fizge shi, ko bala bukatar bala bukar wani labari ne, amma zan faɗi, ba zan faɗi kowaye abin ya faru kansa ba, ba zan faɗa ba.
Allah ya sa dai ba ni bane.
To sai a tambaya Alhaji Maru. Wani ne kullum aka same shi yana wajen da bai dace ba, sai baban shi ya ce, shedan yana ja muna ja, Allah muna ja, shedan yana ja muna ja. Ma'ana shi yana addu'a, shedan yana ja. To yanzu dai kaga shi uban shi ne ya janye. Magana ta fito fili, ta fito fili. Abinda nake magana, ina magana ne akan cewa azumi aiki ne, ba abin da ya kisa Allah yake son sa saboda duban zatinsa. Shi kuma zatin Allah ba wanda zai dube shi sai na Allah. Amma da yake Allah yana da masu ja, shi ma yana ja, to wani bi Allah ya janye, wani bi kuma wa'annan su janye, masu tarayya da Allah wajen ja. Kaga shaidan yana cikin masu ja, zuciya tana cikin masu ja, to shi ma Allah yana ja. To kaga sai inda mutum ya dace, in Allah ya masa gamdakatar, Allah ya janye. Saboda haka ba wanda zai iya jan, duk abin da zai yi zatin Allah yake duba. To wannan shine abin da ya fi tsada a cikin azumi, ko kuma shi yasa azumi ya fi dukkan ibada tsada. Azumi kana ganin sa kamar cikin jama'a ake yin sa, to ba wanda yake azumi gaban wani ko tare da wani. Kowa daga shi sai Allah suke azumi. Wannan shine abin da yake birge Allah. Za ka iya kulle ɗakinka, ka tanadi abinci, ka girba, ka sha ruwa, ka gyatse, ka shabu bakinka, ka shigo cikin mutane ka kai mirsisi. Hamma idan ta ɗauro ma, ka rinka mai kakana hamma, ka yau wallahi yau zafi yake azumin nan, yau ina jin sa, alhali cikin ka tab. To waye sani? Sai Allah. To wannan shine babban abin da Allah yake so a cikin azumi. Shi yasa ya ce, kai, kun ga mala'iku masu ba da lada, ku dakata, azumi ba za ku iya shiga ba. As-sawmu li wa ana ajzi bi. Azumi ni ake yi wa, ba zan bar wani ya ba da ladar ba. Ni ne zan ba mai azumi ladar aikin azuminsa. To saboda haka za ka taya wannan al'umma murna da cewa Ramadana ya zo mata, domin babu wata ibada da Allah da kansa ne zai ebo lada ya baka in ba azumi ba. Shikenan, as-sawmu li wa ana ajzi bi. Akwai abubuwan da suke na Allah ne, amma Allah bai ce shi zai ba da ladar da kansa ba. Ba ai ko ka san idan Allah ya ce zai ba da, ai ba zai ba da abu dan kaɗan ba. Domin malamai suna cewa kullun kyauta zaki lokacin ya yi. Domin idan ana maganar kyauta, ba wanda za a ba ba ne abin duba, a'a, wanda zai bayar shine abin duba. A zamanin Haruna Rashid, akwai wani yaro Dan makaranta suna wasa da yara, sai sarki ya taho, sai duk suka tashi suka gudu yaran. Yaron sai ya zamansa. A'a. Haruna Rashid ya zo ya ce, kai dan samari, ya baka ka gamba baka gudu ba? Ya ce, "Ah, to mene ma zan gudu? Kai wani azalimi ne da zaka zo ka cutar da ni?" Ya ce, "Ah, ka ga yaro da hankali." Shikenan Haruna Rashid zai tafi, sai ya kawo dinari sai ya bashi. Sai ce, a ranka ya karɓi kayanka da Allah. Ya ce, ya zan baka dinari kuma ka ƙi karɓa? Ya ce, haba ranka ya daɗe, kana amirul mu'minina a ce na ganka ka ban dinari, in na gaya uwa ta ai sai ta man dukan siya, ta ce ƙarya nake, ya ban kuɗi da yawa na ɓoye. Sai amirul mu'minin ya sake rikicewa, sai ya jawo jakar kuɗi sai ya jefa musu, ce to yanzu ne na ga kuɗi, yanzu in na je na gaya babata na ga amirul mu'minin ya bani kuɗi za ta yadda. To ai kaga Allah idan ya ce zai ba da lada, ya ba da ya kaɗan? Kaga ba zai ba da ya kaɗan ba. To saboda haka wannan al'umma a bar a taya ta murna ne, watan Ramadana ya zo mata. Watan Ramadana, yan uwa, Allah ya shirya alkhairai a cikinsa waɗanda ba su lissafuwa. Duk abinka in dai kai musulmi ne, to sai ka samu rabanka duk abinka. Shi yasa manzon Allah ya ce matsiyata na a zo a gani, matsiyata na hakika mutum biyu ne, ba na ukunsu. Aka ce annabi dawa dawa? Ya ce mutumin da ya girma da iyayensa har suka tsufa a gabansu, bai taba yi masu abin da ya faranta musu ba har suka mutu. To wannan kana ne matsiyaci tantagariya, to ka samu da ɗaya. Amin, albarkashi Tijani. Na biyu, mutumin da Ramadana ya fito har ya fita bai yi wani abin da zai dace da rahamar Allah ba, yadda Allah yake bulbulo ta ta kowace hanya dare da rana, amma shi bai taɓa bin hanyar da zai dace da ɗaya ba. To wannan ma matsiyaci ne tantagarya. Amin, amin. To saboda haka yan uwa, wanda Allah ya kawo shi Ramadana ya ƙara gode wa Allah. Alkhairai ne ga sunan.
Malam yana magana wai saura ɗaya.
A'a, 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 abinda na ce malam Abubakar ne mai tambaye ko kuwa? A'a, ai matsiyata na hakika guda biyu ne, ba na uku. Ai magana da nake kenan ko? Na farko, wanda ya rayu da iyayensa har suka tsufa a gabansa, bai taɓa yi masu wani abin da suka faranta masa ba, ya faranta musu ba. Na ɗaya kenan ko? Na biyu, wanda Ramadana ya fito har ya ƙare bai taɓa yin abin kirki ba har ya dace da rahamar Allah, tare da yadda Allah yake bulbulo ta. To ban sani wala ku yake zan ciya ba. Eh?
Ya ɗauka wancan hadisin
Na shugaban marowata.
Eh, to ai wancan abinda suke cewa marubuci, albakhilu ba ashaqiyu ba, albakhilu marowaci na kai wa sarki labari shine wanda aka ce Muhammadu bai ce Rasulullahi ba. Eh, to akwai inda manzo Allah ya jera su su uku, amma ba da wannan sigar ba. Eh, amma ta wannan sigar kuma to ai matsiyatan wa'annan ba irinsu. Eh, ba irinsu. Allah ya kiyaye mu. To yau babu tambaya, babu lokuta. A bayani yake nema ba tambaya ba ce. Bayani ne yake nema ko ba lokaci. Duk lokacin mun cinye shi wajen karatu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.